الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. فلولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أنا أقل منك مالا وولدا.
Haka yake.
فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا.
أو يصبح.
أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها. ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق.
Haka yake.
هو خير ثوابا وخير عقبا.
A gaishe ka. Alhamdulillah. Wal khairu kulluhu fi ma jaa bihi kitabullah. Wal fawzu wal falahu fi mutaba'ati sunnati wa ma amara bihi rasulullah. Wal bid'atu kulluha shar. Wa man ittaba'a hawahu faqad adallahu Allah. Nahmaduhu ta'ala addabana bil Qur'an. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran ahalus sunna baki ɗaya, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, ya tara mu a wannan gari na Gombe, Gombawa to Billiri ba. Duk a wurin Malam Kabiru Gombe nake koyo. Saboda haka ina ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki, Allah ya sanya albarka cikin wannan taro. Mun haɗu ne domin insha Allah gobe za mu ɗaura auren 'ya'yanmu, 'ya'yan shugaba na wannan ƙungiya, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a jihar Gombe, Injiniya Salisu Gombe, wanda zai aurar da 'ya'yansa. Kuma muka zo don a yi zumunci. Sannan taron ya yi kama da wa'azi na ƙasa. Maluma daban-daban, fuskoki da aka jima ba haɗu ba, ga sunan duk an zo an haɗu. Ina addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Mataimakin shugaba Sheikh Usman Isa Taliyawa, kafin ya tafi ya ce in isar da godiyarsa da murnarsa da farin cikinsa ga dukkan al'umma da suka haɗu don wannan taro. Akwai bukatar lokaci zuwa lokaci a riƙa faɗakar da 'yan uwa ahlus sunna Yadda wannan addini yake. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu cewa imani yakan tsufa a jikin mutum kamar yadda riga ke tsufa. Shi yasa akwai bukatun a yi cajin imani. Irin wa'azin da Sheikh Abubakar Muktar Yola ya yi mana, a farfado da imanin. Duk inda ka je a ƙasar nan ana bukatun wa'azi. Shekaran jiya muna ina? Muna Mina, jihar Niger. Yadda kuka ga wannan taron, bai wuce kwana ɗaya ko biyu muka ba da sanarwar muna zuwa ba, amma aka yi taro kai ka ce wa'azi ne na ƙasa. Aka jaddada wa mutane imaninsu, aka ƙara kusantar da su zuwa ga Allah. Bayan nan jiya muna ina? Bauchi. Aka yi wa'azi irin wannan, yau aka yi sallar Juma'a, aka ɗaura aure. Mun bar Bauchi ɗazu mun shigo ina? Gombe. Ga 'yan uwa har yanzu an haɗu da na Mina da na Bauchi da ma wanda sakatare ya je a jihar Kebbi. Don Allah, waye aka ce ya zo kuma ya kawo kuɗi ko da sisi ya ba wa ƙungiya kafin a mishi wa'azi? Akwai? Wannan wa'azi kyauta ne saboda Allah, da'awa saboda Allah, don a ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba mu da abin da za mu ba ku fiye da wannan. Da mu da ku neman lada muke yi wurin Allah. Al'alim wal muta'allimu sharikani fil khair. Da mu da ku duk nema muke yi Allah ya yarda da mu mu yi tarayya cikin ayyukan alkhairi. Amma da taron yan bidiya ne yanzu, da yanzu an so muku tallan layu, a ba ku fa'idodi kuma ku biya, ko a karanta muku karamomi na waɗansu waliyai na ƙarya. Amma duk wanda ya tashi yanzu zai karanto muku, sai dai ce muku ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Ai cajin imanin. Wallahi da gwamnati za ta gane, ta san muhimmancin irin wayannan ƙungiyoyi na addini, da ta huta, ta kwantar da hankalinta, ba za su ji tsoron kowa ba sai Allah. Da mai girma shugaban ƙasa da gwamnoninmu da ciyamomi na ƙananan hukumomi da sarakuna za su gane abin da zai iya raya wannan al'umma, wa'azi ne zai sa a ji tsoron Allah. Da ana amfani da wannan, da yanzu 'yan ta'adda da sauran waɗanda suka addabe mu, da yanzu an yi maganin su. Domin za ka samu mutum yanzu ya zo wanda ba wanda zai iya magance mishi banda Alkur'ani. Muna da likitoci a nan ko ba mu da shi? Muna da likitoci. Akwai wanda ke da ciwon hawan jini, akwai wanda ke da ciwon diabetes, akwai wanda ke da ciwon kanjamau ma, akwai wanda malaria ya kama shi, akwai wanda typhoid ya kama shi. Duk wayannan an je wurin likita ana samu ko ba a samu maganinsa? Amma don Allah ku gaya mini, wani likita ne zai iya maganin munafurci da girman kai? Wa zai je wurin likita ce wallahi ciwon hasada ya kama, likita ka bani magani? Zai baka? Ɗazu ɗazu wallahi ciwon girman kai ya kama ni, likita ya kama ni, ba ni magani. Zai baka? Waye zai baka maganin ciwon hasada da girman kai da munafurci da ƙarya, ya hana ka yaudara? Internally kana cikin zuciyarka ka ji kai kaɗai kana da dama, kana da na sani da ban yi ba. Wa zai sa ka kai wannan? Sai Allah. Shi yasa Qur'ani ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Ku duba, Alqur'ani yayi magana akan waɗansu magani guda biyu. Akwai maganin da yake magance abin da ke cikin zuciya, akwai maganin da yake magance abin da ke cikin jiki ba zuciya ba. Duk Qur'ani ya zo da shi.
Alqur'ani ya ba mu labarin kudan zuma, alaramma. Kudan zuma akwai da ke fitowa cikin cikinsa. Yakhruju.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Na'am.
نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا. إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
To.
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا.
Sannan.
ومن الشجر ومما يعرشون.
Ka kusa.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا.
Me yake faruwa?
يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه.
To, fihi.
فيه شفاء للناس.
Kaga fihi shifa'un linnas, akwai waraka ga mutane cikin zuma. Wani ya zo wurin manzon Allah ya ce cikinsa na ciwo, aka ce a bashi zuma ya sha. Ya sha, ya sake dawo ya ce cikin da ya yanzu. Aka bashi zuma, ya dawo aka ce cikin da ya yanzu. Annabi ya ce Allah ya yi gaskiya, cikinka ya yi ƙarya. Allah ya ce zuma yana magani, cikinka kuma ka ce bai warke ba. Ya ce wallahi tun na farko ya warke, saboda zaƙin zuma yake ce a ƙara mishi, a ƙara mishi, a ƙara mishi. A sai zuma yana magani abin da ke cikin ciki da abin da ke waje. Yanzu ko ƙonewa kai, in aka baka zuma, in aka shafa maka sai ka warke. Fihi shifa'un linnas, akwai waraka ga mutane. Annas anan da musulmi da kafiri, in ya sha zuma zai warke ko ba zai warke ba? Zai warke. Amma sai Qur'ani ya bamu labari abin da ke cikin zuciya na imani, na yadda da Allah, na gyarawa daga munafurci da hasada, to ba mai waraka daga wannan sai mai imani. Zuma na magance cutan jiki, Alƙur'ani na maganin cututtuka na zukata. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Sai ya ce wa.
Awa 6 baya, in ka cire awa 6, 12, mun koma ƙarfe nawa? Karfe 6. Yanzu a Amerika ƙarfe 6 ne na yamma. Wani wuri ko magariba ba yi ba a Amerika, amma suna bibiyan wannan karatu daga cikin Ahlus sunnan mu da ke wancan wuri. Sun san abin da ake. Wajibi ne mu haɗu mu gyara, mu riƙa sauraron wa'azi muna amfani da shi, sai ya zama to imanin mu na ƙara gyaruwa. Malam Haya daga Kano ya mana wa'azi, ya nuna mana akwai wani red line, akwai wani boda, ba a tsallake wannan bodan. Bodan shine matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk girman ka, ko kai wane ne, in ka taɓa manzon Allah ba ma bare ka. Yanzu akwai waɗansu wanda in ka taɓa shahidansu ba za a zauna lafiya ba. Akwai wanda in an taɓa manzon Allah ba ruwansa. Ana ganewa wa ya fi son manzon Allah tsakanin Ahlus sunna da yan bidiya. Kullum a bakin Ahlus sunna qala Allah qala Rasulullah, shi kuma kullum a bakin ɗan bidiya qala wa. To ni da kai wa ya fi son manzon Allah tsakanin da Allah? To haka boda ce ba a yadda ba a tsallaka. Shi yasa wa'azin nan na Malam Kabiru Gombe da ya sauka da yake magana akan yan Kala Kato, na ce yanzu an kai na 40 ko? To muna nan, ba wai a yi musu ritaya ba, a ai ba ritaya ba, don su ƙoƙari suke su yi ritaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ah, me yasa za ka yi manzon Allah ritaya? Annabi ya ce ga fassarar kaza, ka ce kai baka yarda da fassarar annabi ba, amma ka yarda da fassarar Kala Kato. Saboda haka ku ci gaba da haskakawa. Wannan wa'azi da Malam Kabiru yake yi ba wai yayi shi kadai ba, sauran maluma muna so mu riƙa jin sautin ku ta ko'ina. Ma Allah Abubakar, dama na san ƙoƙarin ka wurin isar da irin wannan sako. Ina son kai ma ka ƙara buɗe wuta, ka ƙara komawa ya riƙa jin ana magana, kai ma ka shirya waɗansu tambayoyin ka jefo. Barista Isa Karim Zaki, barista yana nan, ina so in ji sautin ku akan wannan. Malam Abdulsalam Abubakar Baban Gwale, dama kai kuke, ina son ƙara jin sautin ku akai. Ballantana Dr. Ibrahim Jalo, dama bai mai da kafa ba, shi ne babban limami akan wannan. Sheikh Abubakar Muktar, sautin kana tafiya. Ya kamata wayannan kar a ba su tage ko ɗaya yadda suke yi yanzu. Tambayoyin nan 40 na Malam Kabiru an kasa ba da amsa, to kuma ku jefo waɗansu wayannan shubuhohi da suke ta jefawa, a yi ta warware wayannan shubuhat din gaba ki ɗaya, har duk inda suka zaga a ƙasa a gane cewa kawai ga 'yan iska, ga makiya annabi na hakika, ga 'yan bazata, ga ejen ejen na kiristoci. Ina faɗi, ina sake faɗi, kun san abin da aka yi da 'yan Boko Haram. Wayan shugaban 'yan Boko Haram? Muhammad Yusuf. Wata rana an kama shi a Najeriya. Da aka je kotu, su wayan suka je karɓar kusa kotu? Shugaban kiristoci na wancan lokaci. An gansu da wani tsohon minista daga jihar Niger, kirista ne. Menene alaƙarsa da su? To ire-iren wayannan kun ga abin da aka mana Boko Haram, kar mu manta. To wannan da ya taso ya ga babu inda zai je, ya ga yanzu mun so kiran sauran sufaye a haɗu mu ga cewa duk abin da ya tinkari al'umma musulmi, abin da 'yan izala ba za su iya karewa ba, su ma sufaye ba za su iya karewa ba, mu haɗu mu tattauna abin da ya damu addinin musulunci. Muka so yin conference a Kaduna. Tun daga wannan rana ya shiga tashin hankali, har ma da neman katon carbi, wai shi yanzu ya zama ɗan ɗariƙa. Kuma 'yan ɗariƙa, ku yadda a yaudare ku da wannan? Wanda ya ce bai da Alƙur'ani ba, ina yaba wa waɗansu daga cikin matasa na 'yan ɗariƙun Tijjaniya, su ma ba su ƙyale shi ba, suna nan suna magana a kai. Wajibi ne ko ina kowa ya tashi, domin an tasarwa manzon Allah ne, ana so a nuna mana annabi bai iya fassara ba. Shi ne magana. Ka yadda malamin ka shi zai fassara, amma annabi bai iya ba, sannan mun shiru. Shi yasa wallahi ba za su zauna lafiya ba, ba za su zauna lafiya ba, domin sun tsokani manzon Allah. Shi yasa Qur'ani ya ce duk wanda ya tsallake wannan boda da Malam ya fito ya mana magana, falyahzar alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة عذاب أليم.
Wallahi duk mai ƙoƙarin saba wa manzon Allah, umarnin manzon Allah, ya ji tsoro. Masu saba umarnin manzon Allah, Annabi ya ce ga yadda za a yi, su saba, su yi fatali da hadisan Annabi, har suna zagin hadisan, su ji tsoro kada wata musiba ko fitina ta same su. Ku dubi 'yan Shi'a da suka zagi sahabban manzon Allah, suka ci mutuncin matan manzon Allah da iyalan manzon Allah. Tun a duniya duk wanda ya ce zai ci mutuncin manzon Allah kafin ya koma zuwa ga Allah, tun a duniya sai ya walakanta, sai ya yi wa kansa azaba. Allah ya kai mu ranar Ashura
Daure shi.
Al-Muharram, ku sa ido ku gani, dan Shi'a sai ya ɗauki makami da kansa yana saran kansa. Ya zagi sahabban manzon Allah, sannan Allah ya bar shi? Ai kamar da Allah ya ba mu labari na wasu mutane, yakhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Amma sai Allah ya ce fa'tabiru.
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Wallahi masu hankali ku yi tsokaci ku gane, Allah baya ƙyale duk wanda ya nemi cin mutuncin manzon Allah.
Wallahi da gaske.
Wani bawan Allah yana cewa duk wani hadisi da kaga manzon Allah ya faɗa, Sa'id ibn Jubair ya ce in kai nazari sai ka samu wani aya cikin Alkur'ani da ke fassara wannan hadisi. Duk wannan hadisi da na karanta, ya ce ya karanta sai ya samu wani aya da ke supporting. Sai ya karanta wani hadisi da manzon Allah zai da nufin Allah tabbata gare shi yana cewa wato babu wani wanda zai ji labari na ya ji labarin manzon Allah, la yasma'u bi ahadin min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun, babu wani bai Yahudi zai samu labarin manzon Allah ko ba nasare, sannan kafin ya mutu ya zama to bai imani ba, illa kana min ashabil nar, sai ya zama cikin yan wuta. Sai ce to ina ayar da zan samu na wannan? Sai ce wa man yakfur bihi min al-ahzab.
ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده.
Daga cikin wannan kungiyoyi duk wanda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah, dan wuta ne. Wannan hadisin ya fita ko bai ba? Ya fita. Yace sannan in ka dubi rukunan imani da Allah madaukakin sarki ya faɗa, manzon Allah ya yi bayanin su, sai Allah ya jero rukunan imani: ya alladhina amanu aminu billahi.
يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل.
To ka zo.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا مبينا.
To ka gani ya karama. Saboda haka ga nan duk wanda wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida mubina. Saboda haka ya bata bata a fili. Kenan kaga wasu daga cikin rukunan imani ga suna anan sun fito wanda manzon Allah ya faɗa: imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira. Har kuma ka koma magana kan kaddara, ta samu wani aya ta cikin Alkur'ani mai girma, ga ayoyin kaddara nan da yawa. Saboda ka ya ku ɗan uwa, tashi a tsaya akan wannan karantarwa na sunna shine babban abin da ya kamata mu yi. In Allah ya yarda, lokaci zuwa lokaci, zone by zone, duk da yanayin insecurity na ƙasa, ba za mu daina wa'azi ba. Za a riƙa sawa wurare daban-daban haka don a ƙara rayar zukatan al'umma, a ƙara kusantar da su zuwa ga Allah. Yan uwa musulmai, daga ƙarshe mu tuba zuwa ga Allah. Laifukan mu yayi yawa, shugabannin mu suna da laifi, mu ma muna da laifi. In mun tuba mun koma wa Allah, sai Allah ya kawo mana sauƙin lamari kan ƙasar mu ta zauna lafiya. Mu rinka yi wa shugabannin mu addu'a, Allah ya hana su yin zalunci. Mu rinka yi musu addu'a, Allah ya ba su ikon yin adalci. Allah muke roƙo ka riƙe hannun shugaban ƙasar mu zuwa ga dukkan alkhairi. Allah kar ka bar shi ya tabe. Ya Allah ka sanya shi akan daidai, ya mana adalci, tattalin arzikin mu ya farfado. Ya Allah ka sa wannan shirye-shirye da ake yi na ƙoƙarin shiga sabuwar shekara da maganar sabon tsarin karɓar haraji, Allah ya sa ya zamanto abu ne mai sauƙi ga al'umma, kana cutar da mu. Insecurity na ko'ina, Allah ka kawo sauƙi. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Insha Allah gobe za mu haɗu domin ɗaura aure.
Ba za mu tsawaita da yawa ba don a je a huta, saboda an fito don mu shaida wannan ɗaurin aure. Allah ya sanya albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum. Mala Yakub Musa, daraktan da'awa, ya ce a isar da sakonsa na gaisuwa, yana gaishe da kowa, kuma yana roƙo a yi wa Sheikh Aliyu ya Daura addu'a, ba shi da lafiya, yana asibiti. Allah ya ba shi lafiya, da sauran marasa lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya.
070.